Al-Mujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Mahalicci wanda ya yi dare da rana don ya haska gari. Ya Allah wanda ya yi fari ya halicci baki bila fakhari. Allah mai rusa duk makiri. Ya mai lakabi da Al-Mujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Gaisuwa ta ilahu ba adadi zuwa ga waɗanda ke madadi. Dukan mai son ya zam abidi, gidan su Hassan akwai madadi, ya ɗan Zahra uban madadi. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Ya ɗan lelen gidan Mustapha, cikar nasabar ka zan wasafa, cikan farko ga Almustafa, ɗakin Zahra uza ni nufa, ku ba guzuri na ɗan rairafa. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Allah kama na saka zare a cikin waƙar na yo nazari. Sanya duka harafi a tamkar ɗari, in bege mutan gida na gari. Jalla kama min na kai a gari. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. A gidan an saba kwance mari, ko kama ku baya bari. Ku hana ni shiga cikin haɗari, mari da mari da mama mari. Radda zanga ta ga duk lamari. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Mai haƙuri bai shiga garari ko ya kutsa cikin haɗari. Ya ji kan Sayyidul Bashari, ya ɗaga Aliyu Alhaidari, mai cikar nasaba ta alfahari. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Ya 'yan bishiyar gidan Bashari, ka duba kaf cikin sarari. Wa Allah ya yi ma alkawari cewa zai ba su al'amari, dukan matsala sukan warware. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Gaisuwa ni ka yi gurin shugaba, a wajen falala kuna a gaba, a cikin asali ku ne na gaba, wai miye Rabbu bai ba ku ba, hatta aljanna ku aka ba. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. A halitta kun zamo na gaba, hadarar Allah kuna a gaba. Kun zama shugaba ga duk na gaba, wallai duk wanda a shugaba bai hau matsayi irin naku ba. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Shugabannin jannatil ma'awa, jagoran duka mai takawa. A wajen begen ku bani nawa, ko yaushe da ku na kan yi kawa. Ya Hassan sanya ni annashuwa. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Da kishi na zo ka bani ruwa, gashi na rauni kamar abawa. Matsaloli na suna da yawa, ƙaunar ka a zuci ta yi yawa, ya jagoran gidan takawa. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Babbar ka Imamu yayi sakaci a ranar sulhu ka ya fice. Hana addini ya zama karkace, ko wanke Imamu ya haukace, ko wanke Imamu ya haukace. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Duk mugu baya tare.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana, ya gwada muna wannan rana ta Litinin, wadda ta yi daidai da 16 ga watan 9, miladiya 1446. Mun haɗe da ku zama na 22 A cikin karatunmu na Risala Amaliya ta As-Sayyid As-Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi, dama Allahu zillahu. Idan ba a manta ba, mun gama bayani akan inda Sayyidi ya zana waɗansu ababuwa ƙwara 185 wayanda yake cewa haramun ne shar'an. A nan kuma unwani na yau ko karatu na yau shine Sayyidi ya ƙulla unwani mai taken Ar-Raza'il al-Akhlaqiyya wa Makruhatiha, ma'ana ƙazantattun halaye da halaye abin ƙyama, su ne Sayyidi zai yi magana a wannan wurin, wanda shi ma a nan Sayyidi, kamar yadda ya saba, bai ajiye alƙalaminsa ba sai da ya zana waɗansu halaye 95 waɗanda halaye ne ƙazantattu, abin ƙyama da ya kamata musulmai su ƙyamace su, su kyasu. Sai da yake cewa hunaka min al-akhlaqi wal khisal, wancananka akwai ɗabi'u da halaye, ma huwa qabihun, waɗanda suke munana ne, wa yanbaghi lil insani al-muslim hijraha, ya kamata ga mutum musulmi ya ƙaurace musu, wal ijtinab, da nisanta, anha, daga waɗannan halaye din. Wa hiya kasiratun, ya ce ita wannan halayen da yawa ne. Wa qad zakaraha al ulama'ul akhlaq, maluman ɗabi'u sun ambace shi, fi kutubihim, a cikin littafansu. Wa nahnu, mu, nazkur, za mu ambaci, ghalibaha, mafi rinjayenta, wa in kana ba'daha muharraman shar'an, duk da wasu abu da za mu kawo a nan a matsayin ƙazantattun ɗabi'u kuma ababen ƙyama, to waɗansu kuma haramun ne, sun wuce maganan karhanci ma, sun kai matakin haramun. Amma a hakan malam ya sa su a ƙarƙashin wannan unwani. Kenan wannan unwani akwai abin da za mu ji, amma wannan abin duk da malam ya ambace ƙazamiyar ɗabi'a abin ƙyama, to ta wuce wannan, ta kai haramun. Allah ya muna tawfiki. Abu na ɗaya wanda ɗabi'a ne, ƙazamtattan ɗabi'a ne abin ƙyama, al-intiqam. Intiqami shine fansa, ma'ana ya zama mutum ya maka wani abu, idan ya yi maka wannan abin ka ƙyace shi a rayuwanka, ka jira ranan da za ka sallaɗuwa a kansa ka rama. Wannan ƙazantattun rayuwa ne, ana buƙatan afuwa. Abu na biyu wanda yake ƙazamar ɗabi'a ce, al-iftikhar, ka zama mai alfahari, magori, wasa kanka, komi naka kai na daban ne, a ɓangaren addini ne ko ga al'amarin rayuwar duniya, ka dinga koɗa kanka, kana ta wasa kanka. Wannan ƙazaman ɗabi'a ce abin ƙyama. Abu na uku wanda yake daga ƙazaman ɗabi'u abin ƙyama, al'iza'u, cutarwa, walau lam yakun haraman, ko da akan abin da bai zama haramun ba, kama law bana darahu, kama a ce mutum ya gina gida, arfa'u min dari jarihi, wanda ya ɗaga sama ga gidan makwabcinsa, bi haisu ya ƙillu shamsuha, sadda zaka tare rana ta haska da kyau a gidan makwabcinka, wa hawa'uha, ka hana iska ya buga a gidan makwabcinka. Halas ne ka yi gina gehen gidan makwabcinka yadda ka so, amma in ya zama hakan yana cutar da makwabci ta yadda bai samun hantsi ko kuma iska bai bugawa gida ne da ya kamata, to wannan ɗabi'a ce ƙazamtatta abin ƙyama. Musulunci bai yarda da cutar da wani ba. Abu na huɗu wanda ɗabi'a ne abin ƙyama ƙazantatta, al'ihana, walaƙantarwa, ma lam tasil haddil hurma, ko bata kai haddi na haramci ba. Ita walaƙantar da mumini ko musulmi haramun ne, amma wata ɗafifa haka sama-sama wadda bata kai haddin ma haramcin ba, to ita ma ɗabi'a ce abin ƙyama wadda take ƙazantattar ɗabi'a, bai dace musulmi ya walaƙanta ɗan uwansa ba. Abu na biyar, ihtiqarun nasi, walaƙantar da mutane, ka zan kana kallon kowa hankaɗe bankaɗe, walaƙance. Wannan ƙazantattar ɗabi'a ce kuma abin ƙyama. Abu na shidda wanda haramun ne, Ihafatun nas, na'am, ikhafatun nasi ala wajhi ghairi muharram, tsoratar da mutane ba ta fuskan da yake haramun ba. Akwai tsoratar wadda ita qat'an haramun ne. To ka ɗan zo da wani abu wai kaɗan sama sama wanda ke ɗan nuna saka ɗan tsoro ga zukatan musulmai muminai, wannan ɗabi'a ce a bi ƙyama, sannan kuma ƙazamar ɗabi'a ce. Abu na bakwai, ifsha'u ma yustahsanu kitmanu, yaɗa abin da ya dace a ɓoye shi. Wani abu ne na sirri wanda ya dace a ɓoye wannan sirri, sai kai yaɗa shi. Wannan halin, irin wannan ɗabi'a ta yaɗa abubuwan da a ɓoye, wanda ya dace a ɓoye su ne, sai ka yaɗa. Wayannan halin ƙazamar ɗabi'a ce kuma a bi ƙyama a musulunci. Abu na takwas, alkizib fil mizah, ka yi ƙarya a cikin ba'a. Ba'a ce kake yi, sai ka yi ƙarya a cikin ba'a da nuhin ai ba'a kake yi, sai ka yi ƙarya. A'a, wannan ɗabi'a ce ƙazamtatta, a bi ƙyama. Na tara, al-istihza'u, yin izgili, yi wa mutane izgili, ƙazaman ɗabi'a ce kuma a bi ƙyama. Abu na 10, at-ta'addi, ƙetare iyaka. Wannan ƙetare iyaka ba wai ma ka ɗau makami ka bugi wani ba, a'a, ka an yajlis murabba'an fi mahallin dayyiq, kaman ka zo wuri matsatse inda babu mutane, mutane na matse, kai sai ka zauna kai ta makela, ka baƙaƙe mutane. Ran wani zai ɓace ko bai iya magana ba, za ka takura wani ko bai iya magana ba. Irin wannan ɗabi'a, ɗabi'a ce ƙazamtatta, a bi ƙyama. Da ka je cikin taro wuri matsatse ka buga ta makela, dan babu mai iya ce maka wani gyara zamanka. Abu na 11 wanda ɗabi'a ne ƙazantatta shine at-tahawwun fil khairi, walakantarwa ga aikin alkhairi. Ka ce wanga abu me wanga da alkhairi, ka kaskantar da sha'anin alkhairi. Wannan ma muguwan ɗabi'a ne, a bi ƙyama. Na'am. Abu na 12, al-ibtira'u fil mizahi, ka an yaqulu fulan akulun. Ka yi yanki faɗi, kai ka faɗi ƙarya a cikin ba'a, kaman ka ce wani mai yawan cin abinci ne, yana da yawan cin tuwo. To irin wannan magana hali ne wanda ke ƙazamin hali kuma abin ƙyama. Abu na 13, at-takallum bima la ya'nihi, yin magana ga abin da bai dame ka ba. Ya kamata duk abin da bai shafe ka ba ka bar shi, kar ka shiga sabgan abin da duk bai dame ka ba. Shiga abin da bai dame ka ba mummunan ɗabi'a ne, hali ne ƙazantacce, abin ƙyama. Abu na 14, al-ittikalu ala nasi, dogara akan mutane. Ya zama cewa baka tsayu da kanka ba, ka dogara ne akan jama'a, akan mutane. Wannan hali ne mummunan hali, abin ƙyama. Domin galiban duk wanda a haka zaka iske addini ne yana cikin haɗari, addininsa yana cikin haɗari. In malami ne, baya iya faɗin gaskiya, baya iya fitowa ya faɗi ra'ayi sarahatan, ya faɗi gaskiya, saboda ya dogara da waɗansu waɗanda in yayi wannan za su cire mai tallafi. Yana da siƙa da shi, kuma in sun cire mai tallafi, tashi ta ƙare. Da yawa waɗansu muballigai sun kasa cin jarrabawa ne saboda dogara da waɗansu. Duk sanda ka dogara da wani ya zanga tsakura ya baka, ka dogara da shi ne zai di wannan, ka rayu a kan shi. To duk inda ya ce abin nan za a bi, saboda ka kwana da sanin in ya jaye tallafin shi baka da abin yi. To dole ya zama cewa baka da dogaro da mutane. Na'am. Sai abu na 15 wanda ɗabi'a ce mummuna, a bi ƙyama. Al'amalu allagawi, aiki yasashe, aikin banza, aikin yofi, haka ɗai aiki mara amfani, kana ce a kansa bai da amfani, wannan ɗabi'a banza ce. Abu na 16, at-tajassus an khafayal umur, ka dinga binciken ɓoyayyen al'amurra, allazi la yartabitu bi, wanda baka da alaka da su. Ka dinga zuwa kana tsugunna nan, ka je can, ka kira wannan, ka binciki wannan, ka yi wannan ga abin da bai dame ka ba, bai shafe ka ba. Wannan ɗabi'a ce ƙazamtatta kuma a bi ƙyama. Abu na 17, aljaza'u inda musiba, kasawa a gun musiba. Wata musiba ta sami mutum, ta mutuwa ko ta dukiya, ka same shi yana taraki, yana Allah ya za a yi mai haka, yaushe zan mai da kaza, a ina za a sami kaza, shikenan kaza yayi. Wannan ɗabi'a ne wanda ƙazamar ɗabi'a ce.
Abi kyama. Abu na 18, at-tajri ala al-umuri al-mazmuma, gudu akan al'amurra abin zargi. Ya zama cewa wannan abu ne shar'an ana zargin sa, shari'a bata yadda ba, amma kai kuma kana gudane bayan wa'annan abubuwa ko yaushe. Wannan ma ɗabi'a ce ƙazantatta wadda ake kyama. Abu na 19, alhuzun ala ma fata min ad-dunya. Ka dinga baƙin ciki da ɓacin rai ga abin da ya kubce maka na duniya. Kawai wani abu kan riƙa ya kubce, kullum kana cikin damuwa, baka iya magana da kowa, duk rame, baka iya cin abinci, ga abin da ya riga Allah ne ya kawo shi kuma ya tafi, amma kullum baƙin cikin ka, damuwanka yana akai. Wannan muguwan ɗabi'a ce abi kyama. Abu na 20, tarkul mubalati bi umuril akhirah. Ka zama baka kula ma al'amuran lahiranka, ba ruwanka kawai. Kai abin da ya shafi kasuwancinka, sana'anka, aikinka shine ya dame ka, ba alƙiyamanka ba. Wannan ma ɗabi'a ce mummuna abi kyama. Abu na 21, hubbul madahi wal idra. Mutum ya zama mai son ayabai, a dinga zuga ka, kana son yabo da zuga. Duk wanda za ka yi ka ɗan tsokano wani ka ji ya ɗan yabe ka, sai ka yi. To wannan ɗabi'a ce abi kyama, galiban tana halaka mutane. Duk sanda ya zama kana son a yabe ka, to kuma za ka tarar baka son a soke ka. To in aka soke ka a hanya na gaskiya, sai ka yi sanyi, baka iya ci gaba, saboda kai yabo kake so, kuma sannan baka samu yabon ba, to baka iya riƙe gaskiya. Amma in ka zama babu ruwanka da yabo ko suka, to wannan lokaci ne kuma za a ce maka shu'umi, an rasa kanka. To gwanda ka zama an rasa kanka. Gakka yadda a zuga ka ko ka dinga neman yabon wani, yabon abin yabo, wani mai yabo. Duk yabon da ba na Allah ba aikin banza ne. Dan adam a ɗabi'a ma wani huska bi gare sa, zai yabe ka a zahiri ido da ido, a bayan idon kai zage ka. Suna nan da yawa, suna nan da yawa. Zahiri inda in an ka baka dama, an ka ce wani leƙo duniya ka zaɓi wanda za ku shiga aljanna, kana lalabo shi, amma maƙiyinka ne baka sani ba. Saboda haka bai dace mutum ya ruɗu da yabon wani mai yabo ba, ko kuma dan wani ya soke ka ji damuwa, ka ji cewa dan me wane yake sukan ka. A'a, almuhimmi ya zan abin da kake akan sa gaskiya ne. In ka gamsu da abin da kake gaskiya ne, to ka kama gaban ka kawai, shikenan. Ka yada zagi na sukan mai suka da yarfen mai yarfe ko yabon mai yabo ga ya ruɗe ka. Na'am. Sai yake cewa abu na 22, hubbun riyasa wal jah. Mutum ya zama mai son shugabanci, ya zama mai son alfarma. Shi ma wannan ɗabi'a ce mummuna, dan halaka mutum take yi, tana halaka addini, son shugabanci. Abu na 23, hubbul mali. Ka zama mai bala'in son kuɗi, kawai dukiya kake so, tana sawan ko ina ka faɗa, kana iya tsafi, kana iya faɗawa aƙidu na ɓata da sauransu domin ka samu dukiya. Son dukiya musiba ne, yana halakar da addini. Ɗabi'a mummuna abi kyama na 24, hubbud duniya. Mutum ya zama mai bala'in son duniya, makantar da zuciya yake yi. Abu na 25 wanda ɗabi'a ce ƙazamtatta abi kyama, alhasadu, yin hasada, malam yasil haddul hurma, wadda bata kai haddi na haramci ba, ba irin baka hasada ɗin ba, a'a, matsakaiciya ma, to abi kyama ce, ba a buƙata ta ga musulmi. Abu na 26 wanda yake ɗabi'a ce mummuna abi kyama, alkhirsu, kwaɗayi. Ka zama makwaɗaici, wannan yana ɗabi'a ce abi kyama, musulunci baya son wannan ɗabi'a, makaruhiya ce. Abu na 27, ilqa'u kulluhu alal gairi. Ka jefa dukkanin karakacanka akan wani, ya zama cewa kai gaba ɗaya dogaran rayuwanka wani ne, akwai haɗari. Bin son ran shi dole yake zama maka, dole ka yi abin da yake so, domin baka da wata madogara duniya ban da shi, sai Allah ya baka da shi kai kuma. Wannan ma ɗabi'a ce abin zargi. Abu na 28, alhiqidu. Hiqid shine riƙe mutum a zuciya. Wala Allah wani abu ya haɗa sai ka riƙe shi a ranka, wannan muguwan ɗabi'a ne, irin hali ne na raƙumi. Raƙumi yana da hikidi, in ka mai wani abu shekara nawa aka yi, yana nan riƙe da kai, da duk ya samu dama zai intiƙami, zai ɗau fansa a kanka. To wannan hali hali ne na mumini, hali ne na ɗabi'a ce ƙazamtatta abi kyama. Ya kamata idan aka yi abu lokaci sai ya wuce, shikenan.
Abu na 29 wanda ɗabi'a ce mummuna abin ƙyama, alkhawfu minan nasi, ka zama mai tsoron mutane. Wannan abin daidai ne, amma tsoron mutane nake yi su zarge ni ko su ce na yi kaza ko na raba kai ko na zo da fitina, sai ka bar gaskiya don irin wannan. Tsoron mutane na hana abi Allah. Wannan ɗabi'a ce mummuna. Alkhawdu fil umuri alqabiha, ka kutsa ma al'amurra munana. Duk wani abu nake mummuna kuma sai ka kutsa masa, to ɗabi'a ce ƙazamtatta kuma abi ƙyama. Abu na 31, at-taqyid bi umuri dunya kat taqyid bi khususiyati al-akli wal libas. Ka zama rayuwanka ta ƙayyadu ne kawai ga al'amuran duniya faƙat, buƙatunka kullum, hadafinka a duniya, ka ci, ka sha, ka sa tufafi, gina gida mai kyau, hawan mota mai tsada. Mimma la yulahizu hal mutrafuna, daga abin da su mabarnata shine hangen su kullum. To kar ka zama hangenka irin wannan rayuwa ne. Kai ba addini ba ne gabanka, addinin ka kai dan kwalisa ne, dan wanka. Kullum sha'aninka, damuwanka, ya za a yi ka saka kaya wa'anda babu irin su a layin ku, wa'anda garin ku ma gare ka aka fara ganin su, motarka, abin hawanka, da shikenan addini ya lalace, ka zama al-mutraf, mutrif, mabarnaci. Abu na 32 wanda ɗabi'a ce mummuna, ƙazamtatta abin ƙyama, khulful wa'd, saba ma alƙawali, ƙazaman ɗabi'a ce. Abu na 33 wanda ɗabi'a ce ƙazamtatta abin ƙyama, arriya'u fi ghairil ibadati, yin riya ba ga ibada ba. Abu ne wanda wanga ma ba ibada ba ne, amma ka yi shi dan riya, shi ma wannan ɗabi'a ce abin ƙyama, ƙazamtatta. Abu na 34 wanda yake ƙazamtattan ɗabi'a abin ƙyama, su'uz zanni billahi, munana ma Allah zato, ka ce kai ina, ai Allah ba zai bani kaza ba, ko a ai Allah ba zai min kaza ba, a ai kiyama ba zan tsira ba. Wannan munanan zato ne ga Allah. Saboda haka ɗabi'a ce ƙazamtatta. Su'uz zanni bin nasi, munana wa mutane zato, duk ka ɗauka cewa mutane babu na gari, babu na kirki, babu na ƙwarai. Wannan ma mummunan ɗabi'a ce da ba a buƙata ga musulmi. Hali na 36 abin ƙyama ƙazantacce, su'ul khulq, muguwar ɗabi'a. Ka zama mutum mai muguwar ɗabi'a, wani shu'umin mutum wanda ba a iya shi. To wayannan halayya ƙazamar ɗabi'a ce. Su'ul khulq ya ƙunshi abubuwa da yawan gaske. Abubuwa ne da yawa ke ƙarƙashin wannan kalma ɗin wayanda ba za su lissafu ba. A dunkule kawai, mummunar ɗabi'a, duk abin da yake mummuna ne a ɗabi'a, to ƙazaman hali ne da ba a buƙatan shi ga musulmi. Su'ul makhdar, mummunan mahalarta, ka je wajen da wannan mahalarta ce mummuna, ba ta mutanen kirki ba, kuma ka dinga halartar ta, ka halarci wannan wurin, a ga ka tsaye da kanka wurin tuhuma. Wannan ma ɗabi'a, hali ne ƙazamtacce. Abu na 38, as-sa'yu fil umuri al-qabiha ghair al-muharrama. Ka dinga aiki a cikin al'amurra mummuna waɗanda ba haram ba, ba mummuna ne a ɗabi'a ko kuma a urfi, amma ba haramun ba ne, amma al'adar mutanen da kake rayuwa suna ganin munin abin, ko shari'a ba ta hana ba. To yin wannan abubuwan ɗabi'a ce mummuna. Abu na 39, adamun rida bil qisma, ka ƙi yadda da rabo. Duka ɗaya, wani shugaba ne ya raba, ka dinga gani gani, kana ganin cewa dan me an ka raba, an ka ba wani biyu, an ka baka ɗaya, ko misa an ka ba wani, kai ba a baka ba. Wannan mummunan hali ne. Ko a'a, rabon da Allah ya yi ne kake tunanin misa Allah ya yi haka, ni da wani ai na yi cancanta da wani da aka bashi kaza ba a bani ba. Wannan mugun hali ne da bai dace musulmi ya zama yana da irinsa ba. Abu na 40, mu'asharatul adaniyin, zama da kaskantattun mutane. Mutane ne kaskantattu, marasa mutunci, ba 'yan gidan daraja ba, kuma ka zama su ne abokanin rayuwarka. Wannan ɗabi'a ce abin ƙyama, abin zargi, ba a buƙatar ta ga musulmi. Abu na 41, a shikaya fi shu'unil hayati, kai ƙara ga al'amuran rayuwa, ka zama tungan makoki. Kullum ka zauna kaza, ina fama da kaza, babu kaza, ban samu kaza ba, subhanallahi, kowa ya wuce ni, an yi wannan muguwar ɗabi'a ce. Kowa yana bisa ga sha'aninsa ne, sirrinsa ne. Saboda haka mummunan ɗabi'a ce kai ƙaran sha'anin rayuwa kullum ga mutane. Duk inda ka zauna kana kai ƙarar halinka.
Abu na 42 wanda yake mummuna ne, albukhulu, ka zama marowaci. Akwai baka bayarwa, babu ma balantana babu daɗa. Rowa abu ce mummuna, saboda haka tana da cikin ƙazamar ɗabi'a. Abu na 43, asharahu. Asharahu ai ifradu fi jihatil hayawaniyya, kwaɗai, ya ce ai wuce wuri a cikin jiha ta dabbanci. Ma'ana huskoki na dabbanci shine ci da jima'i, ya zama cewa ka wuce wuri a wannan ɓangare ɗin, to shi ma ɗabi'a ce mummuna. Son ci, son yawan jima'i da halayya irin na shawa mufrida, shi ma ɗabi'a ce wadda take mummuna. Na'am. Ashamata walau lam takun muharrama. Shammata, wani abu ya samu wani mutum, kamar shammata, izgili akan wannan abin, kamar dariya, shi ma mugun hali ne wanda addini bai yadda da shi ba. Addini bai yadda da irin wannan halayya ba, ko da bata kai haddin haramci ba, addini bai son ta, kazaman ɗabi'a ce. Abu na 45, sigirun nafsi, kaskantar da kanka, ka banzatar da kanka, a walakanta ka. Addini bai yadda da wannan ba, ka walakanci. In wani ya zo maka da kai sama ya gwada ma yana so ya walakanta ka, daka yadda, kare mutuncinka. A yi wuta da wuta, ƙarhe da ƙarhe, sai a rabu tangar. Don lokaci ne yake zuwa aka ce wai mutane sukan koma kuraye. To in kai ma baka zan kura ba, sai kuraye su canye ka. Amma ɗabi'a ai kura ba ta cin kura. Saboda haka wanda ya zo da kai tsaye yana so ya walakanta ka, gane da ka bashi dama ya kaskanta ka. Ɗauki matakin wuta da wuta ko wuta da ƙarhe, a yi baram-baram, ka kwanshi kanka ko ka kwaci kanka. Abu na 46 wanda ɗabi'a ce mummuna, at-tasghir, ƙasƙantar da mutane ko ƙasƙantar da duk wani abu babba. Mutum ya yi wani sa'ayi babba, ka ce ka meye wannan? Duk irin wannan ɗabi'a ne na hasada da kashe gwiwa. Ɗabi'an mutane da yawa haka suke. Za ga mutum wani yana da sa'ayin da kai baka isa ka kai gare ba, amma kuma marmakon ka yaba ma sa'ayin lillahi, sai ka ce kawai a ai wannan ba ni abu ba ne, ba komai ba ne wannan. Abu na 47 wanda yake ƙazaman ɗabi'a ce a biƙyama, dina'a, ƙasƙanci, ka zama ƙasƙantaccen mutum. Dina'atul him, na'am, dina'atul himma, ƙasƙancin himma, ka zama marashin himma, ga kanan dankale, kai ba neman duniya ba, kai ba ƙoƙari a neman ilimi ba, kai a komi naka kai mashiririci ne. In aiki kake yi baka iya zuwa kan lokaci, a makaranta yawan bacci, baka iya nazari da sauransu. Dana'atun nafsi abu ne, ɗabi'a ce a biƙyama a musulunci. Ana son kowa ya zama mai kazar-kazar. Musulunci baya son mutane kamar wannan. Darbun nafsi kama huwa mu'tad ba'd, bugun kai. Akwai wasu mutane da irin su ya ɓace, za su dinga marin kawukansu, suna bugun kansu, da wani har ya ɗan ɗauko wani ɗan gajeren kulki ko ta 'yar sanda yana tiƙar kai ne, wai ya fusata, ya yi hushi. Kamar irin halin wannan ɗebabben albarka Umar bin Khattabi, idan ya fusata, in ya cize ya tsine, sai jini ya fito malam. Umar mugu ne bi ma'anar kalima malam. In ya fusata, ai mutum yana ciza yatsa haka, amma alaman ya ji haushi. To Umar yatsa ta ba ta wani ba, in ya cije ta sai jini ya fito, wai shi mugu. Kai, Umar dan muguwa ne. Na'am. To irin wayannan ɗabi'u, wayannan halaye abin kyama ne. Abu na 49 wanda yake hali ne mummuna, a ɗam'u, kwaɗai. Ka zama mai tsammani koyaushe, wannan mugun hali ne. Abu na 50, kasaratun naumi, yawan bacci. Ka zama kullum bacci kake, da dare bacci, da rana bacci, ko ina bacci, wannan hali ne mummuna. Abu na 51 wanda yake mummuna hali ne, musulunci baya so, ɗulul amali, dogon guri. Ka zama mai dogon guri, kullum hadafinka 2040 kake magana, nan da 2040 na yi kaza, nan da 2040 da 30 da kaza na yi kaza, zuwa kamin 2050 na zama kaza. Irin wannan halin banza ne. Ita duniyar nan ba ta da tabbas. Baka sani ba sadda kake dariya sa'a ne na ƙarshe a rayuwanka. Haka duniya yake. Allah ya sa mu cika da imani. Abu na 52 wanda yake mummuna da ƙazamin hali ne abin ƙyama, adamul ghaira. Adamul ghaira, rashin kishi, ka zan baka kishin iyalinka. Shi ma wannan Ɗabi'a ce ta banza da ba a so. Sannan abu na 53, alghira fi ghairi mawqi'iha, kuma ka zama mai kishi ba wurin kishin ba, shi ma wannan hali ne da ba a so. Akwai waɗanda sun wuce iyaka a kishi, nasu ya zama hauka da sakarci da takurawa, abin ya wuce hankali. Ga kowane ƙaramin abu da babba suna kishi, wannan kuma illa ne, ba a buƙata haka. Abu na 44 wanda ƙazaman ɗabi'a ne abin ƙyama, al'ajala, gaggawa, ka zama mai gaggawa ga al'amari, ba a son haka. Abu na 55 wanda mummunan ɗabi'a, ƙazamar ɗabi'a ce abin ƙyama, al'ida'u bi miqdari la yakuna muharraman, wata ƙwarya ƙwarya ƙiyayya wadda bata kai haramun ba, sama sama, wata ƙiyayya sama sama. To irin wannan ƙiyayya ma haramun, ƙazamar ɗabi'a ce, ba a buƙatar ta addini. Abu na 56, husnul zanni bin nafsi, kyautata ma rai zato. Da ya zama kai komi kai je ki a daidai ne, baka cewa kanka kai ina da gyara, a baka jin kai kana da gyara. To wannan hali hali ne abin zargi, ƙazamar ɗabi'a ce abin ƙyama. Abu na 57, al'asbiya wal hamiyya a jahiliya, ta'asubanci da hamayya iri na jahiliya. Hali ne abin ƙyama, ka zama muta'asib ko mai hamayya irin hamayya jahiliya. Amma ta'asubanci da hamayya akan aƙida da mazhaba na gaskiya abin so ne, domin wa'annan suke zama kandagarki na kare aƙida. Amma wa'annan abubuwa akan ɓata, addini baya son su, abin zargi ne. Abu na 58 wanda yake ƙazaman ɗabi'a ce abin ƙyama, tarku tauƙiril kabiri, barin girmama babba, ya zan baka girmama manya, wannan mummuna ɗabi'a ce. Abu na 59 abin ƙyama, abu na 59 wanda yake ƙazamar ɗabi'a abin ƙyama, tarku tarahum ala sagir, ƙin tausaya ma yaro, ka zan baka tausayin yaro, wannan ɗabi'a ce ƙazama abin ƙyama. Abu na 60, tarkul i'timadu ala Allah, barin dogaro akan Allah, zan kai dogaronka ba ga Allah yake ba, kana da wani jarin da ka dogara da shi ko wani aiki da shi kai dogara da shi akan Allah, ko wani mutum da shi kai itimadi ba Allah ba. Wannan hali ne wanda yake abin kyama, Allah subhanahu wataala bai amince mishi. Abu na 61, alghadabu biduni murajjahi shar'i, kayi hushi ba da marinjaye shari'a ba, haka ɗai ko dan kanka ko dan wasu al'amurra daban, sai ya zama kana fusata ko kana yawan fushi ba ga sha'anin abin da ya shahi murajjahu shar'i, marinjayen shari'a ba. In ka yi fushi domin an taɓa muƙaddasat, in ka yi fushi domin aƙida, in ka yi fushi domin mazhabar gaskiya, in ka yi fushi domin gaskiya, wannan daidai ne a shari'a. Dan in ba a yin fushi dan kare aƙida, aƙida mutuwa take yi. Da wasu ba su ɗau takobi suke jihadi ba domin kare gaskiya. Da haka ba ko ina fushi yake abin zargi ba. Fushi abin zargi ne ga waɗansu al'amurra addunawi, amma duk abin da ke da irtibaɗi da aqida da kare aqida da kare muqaddasat, dole ai fushi a wannan wuri. Na'am. Abu na 62 wanda yake hali ne abin kyama kuma ƙazamtacce, kasaratul gina allati takunu sababan lidughyani, yawan wadata, ka zama wadata ka ta yawaita har ka koma wani ɗagutu, ka ƙetare iyaka, ta kai ka ga ganin ka wuce sallah zuwa masallaci sallah, ka daina ziyara kowa, ka daina ɓarna saboda dukiya ta ma yawa. To wannan ma hali ne abin kyama. In kaga dukiya za ta wuce iyaka da kai, yi ƙoƙari rage mai yawa ga ta kai ka tabaro. Abu na 63 wanda yake abin kyama, ƙazamar ɗabi'a abin kyama, al-ghurur, ruɗuwa da kai. Ka zan kana da gururi, ka dinga kamba makanka, kana jin kai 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 ne, ka isa, ka cika, ka tumbatsa a komi, haɗari ne, ɗabi'a ce mummuna. Abu na 64 wanda ake kalla, wanda a mizani na ƙazamar ɗabi'a bi kyama, al-ghafla, rafkana, ka rafkana daga Allah da manzan Allah da zikiri da mutuwa, duka rafkana, wannan ma muguwan ɗabi'a ne. Abu na 65, Shine at-tafaqquh bil umurin nasi, ka dinga yan kamanci, barkwanci ga al'amuran mutane, ka dinga mutane barkwanci ga al'amuransu. Irin wayannan halaye ne wayanda suke kazaman halaye, abin kyama. Abu na 66, su'ul qawli wa in lam yasil ila al-hadd al-haram. Muguwar magana ko bata kai haddi na haramci ba, wadda ga alama ana iya ganin ta muguwan zance ne, to ɗabi'a ce ƙazamtatta, a kyama. Abu na 67, isaratul fitina, tada fitina, ka tada hargitsi, al'amurra, rayuka da dukiya su halaka, wannan mummunar ɗabi'a ce a kyama. Abu na 68, alƙasawa, bushewan zuciya, wa'azi baya ratsa ka, baka tuna Allah. Wannan ma yana daga cikin ƙazaman ɗabi'u abin ƙyama. Abu na 69, na'am, alkhiraq wa adamul itilaf, tsaguwa da rashin haɗuwa. Shi ba wannan ɗabi'a ce mummuna a kyama ga addini, ba a son rarrabuwa. At-takabbur, abu na 70, at-takabbur, girman kai, ka dinga jin kai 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 ne, ka isa, ka kai ka dawo, ka kere kowa, ka fi kowa faɗi, ka fi kowa tsawo, babu irin ka, kowa dole ya saurare ka, kowa ya duba, in ka faɗa a dakanta ma. Wannan hali ka dinga jin haka, shi ake kira girman kai, mummunan ɗabi'a ce. Abu na 71, kitimanul haq, ɓoye gaskiya, walau lam yakun izharuhu wajiban, ko da ba inda yake wajibi a bayyana ta ba. Walau kana kitmanu bi sababi sukuti, ko da dai ɗan shiru na kai, wannan shirun ya saka ɓoye gaskiya, shi ba wannan ɗabi'a ce mummuna wadda take a bi ba addini. Abu na 73, istiksarul khairi min nafsihi, ka dinga yawaita alkhairi ga kanka. Misali, duk wani abu na ka dinga ganin cewa kai kai kaza, ni ke kaza, ni ke kaza, ni ke kaza, komi naka kai da yawa ne, ba ka ganin kaɗancin aikinka. Sannan abu na 76, kufranun ni'ima, kafirce ma ni'ima, butulce ma ni'ima. Wani ne Allah ya ni'imta ka wani abu ka butulce, ko wani ya maka wata baiwa, wata ni'ima, ka butulce, ka ce ni ka taɓa min duniya, in miya amfanin ka gare ni? Wannan ma ɗabi'a ce mummuna. Abu na 77, tarku shukur, barin gode Allah da gode wa mutane, duk abin da aka ma baka godewa, wannan ɗabi'a ce a bi kyama mummuna. Abu na 78, kasaratul mizah, yawan ba'a ta yi yawa, shi ma illa ne, abin kyama ne, muguwan hali ne. Abu na 79, adamun tatabiqi baina zahir wal batini, rashin tadabuki daga zahirinka da baɗininka, ya zan zahirinka ya saba ma baɗininka ko baɗininka ya saba ma zahirinka, wala fi umur dunawi, ko daga al'amuran duniya ne, shi ma wannan hali ne abin kyama. Abu na 80, alwaqaha, rashin kunya, ka zan baka kunyan kowa, kai busasshen idanuwa gare ka, maran kunya, wannan ɗabi'a ce abin kyama, ƙazantattar ɗabi'a. Abu na 81, al-ishtinabu anil mu'mini, nisanta mumini, mumini ne wannan ka nisantai, ba ziyara ba gaisawa, a wannan mugun hali ne. Abu na 72, albatala, zaman banza, zaman kashe wando, baka da aikin yi, to wannan ma ɗabi'a ce a kyama, ƙazamtatta a duniyar musulunci. Abu na 83, kasaratu dahak, yawan dariya, ka zama mai yawan ƙirƙirewa da dariya, da dalili ko ba dalili, wannan ɗabi'a ce a kyama. Abu na 84 wanda yake ƙazamar ɗabi'a a kyama, alwaswasa hatta fil umur dunawi, ka zama mai yawan wasawasi har ga al'amuran duniya, kana ta wasawasi, to wannan ita ma ɗabi'a ce a kyama. Abu na 85, kasaratu tashaghul bil ma'ayi.